Sauti na 10, tarbiyyar yara da yake zo maka daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Domin samar da yaro nagari, ana son mutum ya duba gidan matar, domin dangin mata na wajen babata da na wajen babanta dukkaninsu suna tasiri akan ɗan da za a haifa. Littattafai masu yawa sun zo da wannan matsala. Masnad Shihab juz'i na 1 shafi na 371, Shu'abul Iman juz'i na 7 shafi na 455, Juz Al-Firdaus juz'i na 2 shafi na 51, dukkaninsu sun nuna na san da jijiya take yi wajen samar da yaro. A ruwayi masu yawan gaske daga littattafai daban-daban za mu ga manzo yana ƙarfafa wannan matsala ta in za a yi aure a duba wannan, a duba dangin mata ta wajen uwa da ta wajen uba duka biyu. Yana cewa ku zaɓa wa mahallin da za ku samu niyyinku, domin mata suna haihuwar masu kamanni da 'yan uwansu ne maza da 'yan uwansu mata. A wata ruwaya, ku yi aure a cikin gida na gari domin jijiya tana naso. Hakanan an ƙarfafi duba mace kanta ita kanta, domin ita kanta abin nan ɗinta yana naso ga 'ya'ya. Imam Ali aminci Allah tabbata gare shi na cewa na hana ku auren wawiya domin zama da ita bala'i ne, 'ya'yanta tozarta ne. Na 5 na Alkafi shafi na 353. Ba maki ma aikensu ma zai zama matsala, ba za su zo maka da wani alheri ba sai wahalar duniya da wahalar kula da su, ba su da wani amfani. Shi yasa zaɓar uwa muhimmi ne. Hakanan ma zaɓen uba, uwa ta kula sosai wani mutum za ta aura ya zama uban 'ya'yanta. Sannan gado na ƙwayan halittar rayuwa yana tasiri wajen kamannin yaro. A yau duniya ta ci gaba har DNA take iya ɗauka wanda ke nuna jinsin yaro da halittar yaro cewa daga wani gida ne, daga babansa ne ko daga wani mutum ko daga ina. Sannan tana nuna har ƙabilun mutum. Akwai gado a cikin halitta. Wani mutum daga mutanen Madina ya zo wajen manzon Allah yana gaya masa ga 'yar da ya aura, 'yar aminsa ce, ga kuma silsilar zuriyarsu ba baƙar fata ko ɗaya. Sannan ita ta zo da ɗa ba fari fat ba, wato yana da baki-baki. Ita kuma matar ba ta taɓa yin fasadi ba, ba ta taɓa yin zina ba, ba taɓa ha'inta mijinta ba, ta san wannan. Da ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya warware su wannan matsala da cewa wannan jijiya ce daga cikin jijiyoyin kakanninsu na sama, domin za a haifi mutum jijiyoyi sukan yi motsi su raurawa, mani ya fito ya shiga mahaifa, sannan sai ya ɗauki sifa daga cikin sifofin kakanni. Ba maki kaka na ɗaya ko uba ko uwa, ba mamaki ya fi kama da na can sama a sifa da halitta da kala. Ba maki kuma wasu ɗattai yawa, kamar yadda yake sha'anin wannan mata da mijinta, kamar yadda za cikin Alkafi juz'i na 5 shafi na 561. Kuma za mu iya cewa shari'a ta yi hukunci da idan aka haifi ɗa a ɗakin mutum ɗansa ne, ba shi da haƙƙi ya ce matarsa ta ha'ince shi saboda haka ɗan wani waje ne. Shari'a ba za ta taɓa yadda ba, ɗansa ne. Ɗa na shimfiɗa ne, wato namiji ne mijin matar, ba na mazinaci da ita ba. Shi yasa ka'ida alwaladu lil firash ta zo a cikin wata ruwaya tana warware wannan matsala. Babban muhimmi shine ana son a samu asali na gari yayin neman aure, wanda suke dangi na gari, kakanni da iyaye waɗanda ambatansu ya shahara da salahi da kyawun halaye. A lokacin yaƙin Jamal sai Imam Ali ya ce Muhammad al-Hanafiya ya fuskanci masu da kibo ɗin makiya. Muhammad bin al-Hanafiya yake fuskanta wannan masu da kibau, sai Imam Ali sai ce lallai wata jijiya daga jijiyoyi na kakanninka sun riske ka, saboda dangin matarsa daga cikin matansa akwai Alhanafiya, to ɗanta Muhammad sai yake jingina shi da jijiya daga jijiyoyin kakanninsa ta ɓangaren babarsa. Domin shi Amirul Mominin a cikin zuriyarsa har zuwa Annabi Adam Ba samu wani matsoraci ba da ba zai iya fuskantar kibo da masu ba. Kenan jijiyar ta zo ne daga, kenan fisga ɗin ta zo ne daga cikin zuriyar babar shi Muhammad bin al-Hanafiya. Wannan lamari ya zo a cikin Murujar Zahab, juz'i na 2, shafi na 375. A cikin Ziyaratul Arba'in daga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, mun ji yabo mai girma game da silsila Annabi, amincin Allah ya tabbata gare shi, a cikin yabon Imam Hussein, na cewa ya kasance haske ne a cikin tsatso masu ɗaukaka da mahaifu masu tsarkaka. Babu wata jahiliya da ta najasantar da shi da najasarta, babu kuma wani abu da ta shafe shi na daga baƙaƙen tufafinta. Kamar yadda yake karahiya ne a aure a gida wanda yake da munanan halaye, domin gudun kada wannan ya shigo cikin zuriyar mutum, yana so ya shiga cikin 'ya'yansa a samu mummunar zuriya. Hakanan ma aka karhanta aure idan jijiya ta yi kusanci sosai, domin wannan yana sa 'ya'ya su yi rauni, abinda muka fi sani da auren zumunci. Auren zumunci duk yadda ya kasance, wani lokaci yana ƙara danƙon zumunci tsakanin dangi, amma shari'ar Musulunci ta karhanta shi ta fuskacin lafiya. Sha duk sanda jini ya yi kusa, to 'ya'ya suna yin rauni. Yake cewa ku aura daga bare, kada ku aura daga makusanta. A wata ruwaya, kada ku yi aure da kusancin kusa, domin ɗan yakan zama an halicce shi mai rauni. Raunin jiki yakan samu 'ya'yan da aka samu kusancin jijiyoyi sosai. Waɗannan ruwaye sun zo a cikin Annihaya, juz'i na 3, shafi na 106. Sun zo a cikin Almujazatin Nabawiyya, shafi na 92, hadisi na 59, da Almahajjatul Baida, juz'i na 3, shafi na 94. Sai dai a lura sosai, ba ruwaya tana cewa haramun bane aure daga gida da suke da munanan halaye. Ba ta cewa haramun ne, sai dai tana cewa karahiya ne. Auren ya daga gida mummuna, ko da ko a zahiri ita ta gari ce, tsoron da ruwaya take shine kada a samu na son mummunan halaye na danginta, 'yan uwanta maza ko mata, ya yi fisga ya shiga cikin zariyar mutum. Idan mun duba janibin auren zumunci, shi kuma an karhanta shi ne ta fuskacin lafiyar jiki na 'ya'ya, ba halaye ba. Nam, idan ya zamanto dangi ne masu halaye mummuna na, to zai iya na so har halin mummuna. Idan sun kasance salihai ne, sai a gode Ubangiji, lamari ya yi kyau. Sai dai an fuskanci abin ta fuskacin lafiya ne kawai, ba ta wata fuska ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.